الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allahu za mu ci gaba da fara karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447. Yau muna 4 ga watan Ramadan. A karatunmu da ya gabata na bara muna cikin Suratul Fatahi, nan karatunmu ya tsaya mun aje akan aya ta wato 27, wanda yake fassarar mu ta bara mun fassara aya ta 25 zuwa 26, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa iz ja'ala alladhina kafaru fi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Na'am. Wannan aya da za mu tashi karatu a yau, aya ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani game da gaskiyan maholkin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya yi maholki a wata shekara da ake ce ma'amul Hudaybiya, wani sulhu da an kai na Hudaybiya. Wannan shekara Annabi ya yi maholki. Abinda Annabi ya yi maholki, cikin maholki sai ya ga gashi shi da sahabbai ne sun shiga garin Makka, sun yi aikin umra. Ba har sun kammala aikin umra, wasu na aski na askin gada ake ce makwalkwabo, wasu kuma na saisaye. Sannan babu wata tsangwama, babu wani rigima, babu wani tashin hankali a kansu, tsalon alon cikin kwanciyar hankali.
Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbai ne cewa ya yi muhalkin shi da su sun shiga Makka, babu yaƙi, babu haɗa, har sun yi umra lahiya lau, sun kammala. Sai sahabbai suka yi farin ciki. Me yasa suka yi farin ciki? Domin sun san maholkin annabawa gaskiya na. Maholki, idan annabi ya yi maholki, gaskiya ne. Salihai da muminai da sauransu suke maholki ya ba da ma'ana, wani ɓangare ya zama gaskiya, wani ɓangare ya zama yaye-yaye na shaidan. To amma su annabawa da sun yi maholki, to abin nan da sun gani gaskiya ne. Domin kamin shi annabi ya wannan maholki, sahabbai suna da sanin cewa Annabi Ibrahim ya yi maholki, kuma maholkin nan gaskiya ne, kuma ya tabbata, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falamma balaga ma'ahu sa'a.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك.
Na'am.
فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi maholkin yana yanke ɗanɗansa. Ga ɗanɗane ya gitta yana yankawa. Shi na Allah ka ba mu labari a lokacin da ɗanɗan nan nasa Annabi Ibrahim, ɗanɗansa Ismail, ya kai wato amfani gare shi, ma'ana ana iya sa shi aiki, ɗawainiya kai da kawo, imin kaza, bari kaza, yaro in ya taso matashi, ɗobo min ruwa, i kaza, i kaza. To lokacin da ya fara taimako ne, ya fara yi mai hidima, to sai ya yi maholki na cewa yana yanka wannan ɗan. Shine ya ce ya bunayya, ya ku ya kai ƙaramin ɗana, inni ara, lalle ni ina gani, ma'ana na gani, fi manami, a cikin kwanana, a cikin barci na, bi ma'ana a cikin maholki na gani, anni azbahuka, cewa ni gani ina yanka ka. Kaga yaron har ya kai yana da hankalin da aka iya shawarta ta ko a haɗa mai magana. To ɗanɗan sai ya ce ma Annabi Ibrahim, ya baba, ka aikata abin nan da an ka umurce ka ka aikata, za ka same ni insha Allah, in Allah so, mina sabirin, ina cikin masu dauriya da hankuri na ka yanka ni, ka yanka ni mana, tunda Allah ne ya umurce ka yanka ni. To kuma shi Annabi Ibrahim ya san maholkinsu annaba gaskiya ne, kuma sai ya zartar da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya zartar suwa.
فلما أسلما وتله للجبين.
Allah ce falamma aslama, lokacin da sun ka miƙa wuya, shi Annabi Ibrahim da ɗanɗansa Ismail suka miƙa wuya ga Allah na wannan muharkin, wannan umarnin da Allah ya bashi, sai ya kada shi, ya gitta shi, ya dahi sashe ne na kamar ka gitta dabba za ka yankawa. To kami ya aza wuƙa ya yanka, sai Allah
وناديناه أن يا إبراهيم.
Allah ya ce wa nadainahu, sai mu hakire shi, ya kai Ibrahim.
قد صدقت الرؤيا.
Hakika ka gasganta maholki, ka gasganta umarnin da an ka gaya ma a cikin maholki.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce kamar haka muke saka ma mutane masu kyautata. Annabi Ibrahim yana cikin bayan Allah masu kyautata aiki.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce wa fadainahu, sai muka fanshi ɗanɗan nan nasa, bizibhi, da abin yanka, shine rago, azim, mai girma. Sai Allah ya jaye, ya sa mala'ika na jaye ɗan, sai aka gitta rago, sai ya yanka rago. Kaga Allah Maɗaukakin sarki Ya daɗaɗa ma Annabi Ibrahim rayuwa, ya daɗaɗa ma Annabi Ismaila rayuwa saboda miƙa wuya ga umarnin Allah. Nan dai abinda muke so mu kafa da hujja da wannan aya, maholkin annabawa gaskiya ne. Haka ma Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ya yi maholki.
وإذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا.
Na'am.
إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Allah ya ce idh qala Yusufu, ka ambaci lokacin da Annabi Yusuf ya ce la'abihi, ga babanai, ya ce ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni na ga tararu 11, tararuwa 11, wa shamsa, tare da rana, wal qamara, da wata, ra'aituhum, na gane su dukkan su, li sajidin, su ne min sujada. Tauraro 11, tauraru 11, da rana da wata, nigga su duk sun sauko sun yi min sujada. Shi Annabi Yusuf annabin Allah ne. Maholkin annabawa gaskiya ne, kuma ɗan ɗan annabin Allah ne. Babansa Yaqub annabin Allah ne, kuma jika annabin Allah ne. Baban Yaqub Annabi Ibrahim annabin Allah ne. Annabi ɗan annabi, jika annabi. Kai, daraja bisa ga daraja, mai girma ɗan mai girma, jikan mai girma. Allahu akbar. Annabi Ibrahim, to Annabi Yusuf. To da yi wannan mulkin, shi babansa annabin Allah ne, ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, sai ce to ya tsaya ɗan ɗana.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kala, sai ce ya bune, ya ƙaramin ɗana, la taqasus, gada ka labarta ru'uyaka, maholkin ganaka, ala ikhwatika, akan danginka. Yana da dangi su 11, shi an na 12 ɗinsu. To ga ka faɗa ma kowa, ɓoye, domin annabawa ne, sun san maholkin annabawa gaskiya ne. To idan ka kissa musu wannan maholkin naka, za su fahimci fassarar maholkin naka ko ma'anarsa. Fa yakidu laka Sai su kulla maka makida, wata irin makida wadda za ta halaka ka.
kaida.
Ka faɗa ma kowa. Wannan maholkin dai, Ƙur'ani ya ba mu labarin abin da ya faru kamin fassara ta hita. An ɗau shekaru, kuma ya ga jarabawa wata bayan wata, don ya shiga rijiya, an kaɗa shi rijiya, ya haɗa hannun fatake, ya zama bawa, an sai matsayin bawa. Sannan ga ni'ima, an sai gidan Al'aziz, wato babban mutum, minista, ya zauna cikin gida ne, sai ga fitina ta biyo kuma ta mata, fitinan mata, saboda an ba shi rabin kyawun al'umma. Bayan wannan hitina sai ga shi gidan yari. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba dan babba, jikan babba, mai daraja dan mai daraja, jikan mai daraja, ga shi gidan yari. Duniya kenan. Kai, jaraba duniya akwai wahala, juyin ta sauye-sauyen ta yawa gare. Ka roƙi Allah sauƙi da rahama ga duniya. Kuma duk ba bisa laihi ba, jaraba ce dai kawai ta duniya. Sai gashi gidan yari. To can gidan yarin ma kuma abokan zama gidan yarin kuma sun yi maholki.
ودخل معه السجن فتيان.
Na'am.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Na'am. Annabi Ibrahim yana gidan yari, sai ga wasu matasa guda biyu, samari guda biyu sun shiga gidan yari tare da shi, matasa. To matasan ga sai suka yi maholki. Ɗayansu me maholki?
إني أراني أعصر خمرا.
Ɗayansu ya maholki, ya ce ni na yi maholkin ina shayar da giya ga mai gidana. Na biyu kuma.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله.
Na'am.
إنا نراك من المحسنين.
Na biyu ce ni kuma na yi maholkin ina ɗauke da wani, wato a wani akushi wanda an ɗauki da wato tsuntsaye, abin da khubza, wato a soye ko kuma a ce fanke ko biredi, wani abu wanda ake ci wanda ake soyawa. Sannan bisa kan nan nawa tsuntsaye na ci suna sassaƙa nan bisa kaina. Don haka muna neman ka fassara muna wannan mafarkin. Lalle mu muna ganin ka naraka minal muhsinin, kana cikin mutane masu kyautata, mutanen kirki, masu kyautata aiki don Allah.
Inna naraka min
Kai kana cikin masu kyautatawa. Wannan mahalkin fa da yake annabawa Allah sun san fassarar mahalki da ma'anarsa, to ya fassara musu. Ya ce ɗayan can wanda ya ga ya koma wajen wani yana tatsu giya yana shayarwa, to zai koma ma wajen mai gida ne, shi za a hidda shi, ba za a kashe shi ba. Dama an yanke musu hukuncin kisa gidan yari gaba ɗaya. Ya ce kai za a yahe ma, za ka koma ga mai gidanka ka rinka shayar da shi giya. Sannan kai kuma na biyu wanda an ɗauki da akushi tsuntsaye na sassaƙa suna ci bisa kai ne, to kai ku za a rataye ka a kashe ka. Ya ce kuma an yi riga an yanke hukunci. Fatawakku. Abinda ku tawa. Saboda haka malamai na ce gada ka haɗe maholki ga wanda bai san fassarar maholki ba. Da yana yiwa in fassara ma abin nan ya bi ka. Gada ka haɗi, in ji malamai. Domin bi da an fassara ma to abin nan yana iya zamowa gare ka. To amma shi Annabi Ibrahim ya san fassarar maholki, wato Annabi Yusuf ya san fassarar maholki, annabi ne daga cikin waɗanda annabawan Allah, manzo kuma daga cikin manzannin Allah. Ya ba su ilimi, ya karanta musu ga abin da zai kasance a kansu. Gakka ƙirƙiri maholkin ƙarya kuma ka ce ka yi maholki alhali ba ka yi ba, domin me? Idan an fassara ma to abin nan na iya zamowa gare ka, ya iya zamowa gare ka. Da baya ka ce ka ce a kai ai na haɗi na ban yi ba. Wannan da ya saƙon da nake so in bayarwa, wato maholkin annabawa gaskiya ne, kuma suna maholki, kuma maholkinsu umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Annabawa saƙon da Allah ya ba su kashi 88 bisa ɗari duk ta hanyar maholki ake gaya musu. Manzanni su ake gaya ma waton umarni, waton ta hanyar wahayi. Mahi yawan annaba duk ta maholki ake gaya musu. Da yake akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Shi annabi wanda Allah ya sanarsuwa ba a bashi umarni ya faɗa ma wani ba. Allah ya zaɓai, ya bashi annabta, amma shi ɗaya kai, amma da an ce faɗa ma wani to ya zan annabi manzo. Don haka malamai suka ce ba duk wanda annabi an manzo ba, amma duk wanda an manzo annabi na. Saboda haka kamar yadda annabawa ke mafarki, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan karatunmu na yau, wato inda zai tashi cewa annabi ya yi mafarki na ya shiga garin Makka, yana Madina yi wannan mafarkin, ya yi aikin umra kuma ya kammala aikin umra, Har shi da sahabbai ne wasu sun yi kwalkwal, su kuma sun yi saisaye. Sai ya bushara ga sahabbai ne cewa to ga wata bushara, na yi mahulkin za mu shiga garin Makka kuma lahiya lau salum alum. To sai manzon Allah wagga shekarar da ya mahulkin ga, sai ya shirya tahiya Makka tare da sahabbai ne domin su yi aikin umra. Lokacin da ya ta san garin Makka, bai kai Makka ba, ya kai bakin garin Makka, tazara kaɗan ya shiga Makka, sai ƙursha da tauna tare shi. Sun ka ce babu, bai shiga Makka, ba zai yi umra ba shi da sahabbai ne, sai dai su koma. Karatunmu na bara don mun ba da waɗannan ƙissoshi inda har ya jawo an kai sulhu na Hudaybiya. An kai sulhu mai ɗaci wanda sahabbai ba su ji daɗi ne ba, amma Annabi Muhammad salsama ya ba su hankuri, ya ce akwai alheri ciki, su yi hankuri a koma. Don daga cikin sulhu ɗin nan, lalle lalle su Ƙuraisha ba su yadda da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka ya umra ba, sai dai ya koma sai baɗi. Sannan daga cikin ƙa'idodin sulhu ɗin nan, idan wanda ya kafirta ya zo jin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya mai sai gare su. Amma idan wani musulmi ya yi ridda ya zo wurin su, su ba su mai sai, su ba za su mai sai ba. Da dai sauran sharuɗa waɗanda aka kulla. To shine sai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai suka ji damuwa, ransu ya ɓaci. Har wasu sukan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba kai ka gaya muna kayi mawalki za ka shiga garin Makka ba, za mu shiga mu yi umra, mu yi saisaye lahiya lau, mu yi aski, ba ka gaya muna ba kayi mawalki, Allah ya sanar da kai? Ya ce au, na gaya muku, na gaya muku na yi maholki, kuma maholki na gaskiya ne, amma ai ban ce muku wagga shekara ba, na ce muku bana wagga shekara. Suka ce a'a, ka dai ce ka gaya muna kayi maholkin mun shiga Makka tare da kai, mun yi aikin umra, mun kammala, kuma mun yi saisaye, wasu sun yi aski, wasu sun yi saisaye, amma baka ce muna bana ba. Manzo Allah ce to ku yi haƙuri. To shine wannan ayat Allah madaukakin sarki yake ba mu labari cewa laqad sadaqallahu rasuluhu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Allah ce laqad haqiqa sadaqallahu, Allah ya gasganta rasulahu ru'ya bil haqqi. Allah ya gasganta maholkin manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil haqqi, bisa ga gaskiya. Allah ya tabbatar da wannan maholki tabbatacce na gaskiya ne, ba saɓani a kansa.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Cewa abin da maholkin ya kunsa, latadkhulunna almasjid alharama, za ku shiga masallaci mai alhorma, shine masallacin Ka'aba, in sha Allahu, in Allah ya so, tabaruka ma'ana da albarka Allah, in Allah ya so, aminina, kuna masu aminci, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aski gashin kanku gaba ɗaya, wa muqassirin, kuna masu yin saisaye, la takhafun, ba ku jin tsoron kowa, komi ba ku jin tsoro, cikin aminci. Wannan shine mahalkin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, kuma suka tafi umra. Allah bai kaddarci aka shiga garin Makka ba saboda sulhun da an kai na Hudaybiya. Annabi kuma ya gaya masa habbai, ai bai ce musu bana ba ne, ya dai gaya musu ya yi mahalkin zai shiga Makka lafiya lau. Sai Allah ya ce fa'alima.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Fa'alima, shi Allah ya san malan ta'alamu, abin da ku ba ku sani ba. Don haka sai Allah ya sanya a yi sulhu na Hudaybiya. Shi Allah ya san sulhu ɗin nan ya yi alhairi ma ga shiga ku Makka wannan lokacin, don wannan sulhu zai ba da dama aji yaƙi, zai ba da dama duk wanda ka hulɗa da annabi ya sadu da shi. Don cikin wannan sulhu ɗin an ce duk wanda shi annabi yake da dangantaka, alaƙa tare da shi, to ya yi alaƙa da shi ko da ba musulmi ba ne, shi ko ya yi alaƙa da annabi. Sannan gada su ƙurasha su yaƙi wanda adda alaƙa da annabi, shi ma gada yaƙi wanda adda alaƙa da su. Saboda haka wannan sulhu to ya ba da damar ɗaukaka addini, ya ba da damar ƙaho musulunci. Shine Allah ya ce fa'alima, Allah ya san abin da ba ku sani ba. Faja'ala, sai kuma Allah ya sanya min duni zalika, wato saɓanin wancan abin, ma'ana ko ma da bayan wannan shiga garin Makka ta hanyar umra, sai Allah ya sanya wani abu fatahan qariba, sai Allah ya sanya muku buɗi makusanci, shine buɗin Haibara. Da sun ka dawo da can wannan wurin sulhu ɗin, ba a shiga garin Makka ba, an tsaya nan Hudaybiya, nan an kai aski, an kai talbiya, an kai tahlili, an ka dawo. To an dawo, dawo suke nan, sai Allah ya ba su wani babban gari wanda a cike da dukiya na Yahudawa, garin Haibara. Sai an ka an shi ganima da dukiya cikin garin Haibara. Allah ya ba su cin garin Haibara, buɗin garin Haibara, garin Yahudawa, wani gari na wanda annan cikin ƙasar Madina. Sai Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi cin wannan garin. Don haka kaga wani alheri bisa ga alheri. Wannan abin da ya faru a wannan shekara, wata shekara da ta dawo, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya koma yin wajen umra a Makka. To da ya shiga garin Makka wannan shekarar, sai zan gari ita ce shekarar da an ka buɗe Makka. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai tsoro ya shiga cikin garin mutanen Makka, kowa da kowa. Annabi ya shiga cikin aminci, har annabi ya sa an kai shela cewa duk wanda ya shiga masallacin Ka'aba to ya aminta, an amintar da shi. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyana an amintar da shi. Wanda ya sa takobi ne cikin kube an amintar da shi. Gaba ɗaya babu yaƙi, babu takubba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama garin Makka. Wannan buɗe ne daga Allah. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wannan mafarki, Allah ya tabbatar da shi. Bayan ya tabbatar da shi kuma, kamin ya tabbatar da shi, sai Allah ya ba annabi wasu nasarori manya-manya. Daga ciki akwai sulhu wanda an kai na Hudaybiya. Daga ciki akwai cin garin Haibara, inda an hakwa su dukiya da makamai bila adadin. Shekara na dawowa sai ga su Allah ya ba su buɗin Makka. Allah ya tabbatar da mahalkin manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya gaya muna, ya gaya masa habbai cewa addinin gafa su bar gauga, addinin Allah ne. Allah ce huwa alladhi
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce huwa alladhi, Allah shine wannan da arsala rasulahu, ya aiko manzonsa. Allah ya aiko shi. Ku sahabbai da sauran jama'a ba ku san wanga manzon ba, ba ku da bayani ne. Allah ne ya aiko shi, ya zaɓo shi, ya aiko shi bil huda, da ilimi na haske na shari'a, wanda za ku gane shari'a ta duniya da ta lahira, wa dinil haq, da kuma addini na gaskiya, huwa dinul Islam, shine addinin musulunci, shine addini na gaskiya. Don haka tunda Allah ne ya zaɓo shi, Kuma ya aiko shi, da ba ku san karatu ba, ba ku san rubutu ba, ba ku san ilimi ba, ba ku san haɗin kai ba, ba ku san jihadi ba, ba ku san sallah ba, ku san azumi ba. Sai Allah ya zaɓi wanga manzon don ya zama rahama da jin kai, ya aiko shi. Bayan ya aiko shi, ya ba shi shari'a, ilimi da haske, ya ba shi addini na gaskiya. Don haka Allah zai taimaki annabin ga manzon ga da ya aiko da shari'a da addini na gaskiya. Domin mi Allah ya aiko shi da wannan addini? Liyuzhirahu, domin Allah ya rinjayar da addinin ga aladdini kullihi, akan addini ko dukkansa. Duk addinin da ka sani duniya, sai addinin Musulunci ya rinjaye shi. Addinin Nasara, addinin Yahudanci, addini na maguzanci, addini dai kala-kala ga nan na gargajiya iri-iri, na magiro, na sulata da Uzza, duk addinin da ka sani, to Allah sai ya rinjayar da addinin Musulunci a kansa. Don haka aiki ne na Allah, shi addini na Allah ne. Don haka duk wanda kaga yana faɗa da addini, to ka tausaya mai, ya tare abin da ya ƙarhi ne, ya tare abin da zai rinjaye shi, ya tare abin da zai kunyata shi. Don haka ba a tarbar addini. Menene tarbar addini? Faɗa da mai karantar da addini bisa ga Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ga ka gitta mai. In har ga mutum yana da aƙida ta riƙa Allah da manzon Allah, kuma nuha ne Allah da manzon Allah, to ga ka ce bai karantar da addinin nan, baka iyawa. Domin mai addini nawa na? Na Allah ne. Kuma addini yayi, Allah ya yi alƙawalin addinin ga sai ya rinjaye kowane addini. Aladdini kullihi wa kafa billahi shahida. Kuma Allah ya isa zan mai shaida, Allah ya shaidi wannan. In ma ba ku shaida ba, to Allah ya isa zan mai shaida. Shi Allah ya shaida, ya shaidi wanga addini ba na wasa ba ne, sai ya buwayi, ya zan sama ga kowane addini duniya. Saboda haka duk wanda haka yana faɗa cewa zai halaka musulmi ko zai izo musu halbi ya abin nan al'umman musulmi, zai zubo musu minana mizan ake ce ma abin da nukiliya, bama bamai, ya taho ya halbi musulmi.
bama-bamai da
To duk wanda kaga ya ɗauko wannan, ya shiga hanyar halaka. Komi ƙarhi ne, komi igwaɗi ne, da bindiga ne, da shugabanci ne, wallahi kaskantacce zai ƙare. Don ba da musulmi ya kai ba, da Allah ya kai.
Tabbas.
Kasa an ce ai za a kawo mana hari ko Najeriya, saboda wai muna da tsatsauran addini, muna da addini kaza kaza, ana walakanta Kirista. To duk wanda haka yana faɗa da addini, duk shugaban da ka gani ko mai kuɗi ko yana so ya yi muƙawama da addini, wallahi sai ya kaskanta. Kuma bai iyawa, bai iya hana addini. Ni a gaba.
Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Na'am.
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Muhammadu Rasulullahi.
Muhammad.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Rasulullahi. Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah da kanshi wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikin sama, ya halicci abin da ke sama ga ƙasa da abin da ke cikinta, da kanshi ya shaida ya ce Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Babban magana ce, babbar shaida ce. Don haka annabi Muhammad Allah ya yi mai daraja, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ba shi kariya, Allah ya ba shi daraja da dukkan talikai.
sallallahu alaihi wasallam,
Ba wani mai daraja cikin talikai wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk abin da annabi ya zo da shi saƙo na daga Allah, Allah ya aiko shi. Rasulu manzo, saƙo. Allah ce to Muhammadu Rasulullahi manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi. Wanda ya musanta ga magana ya badi, ya halaka duniya da lahira. To da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya shaidi manzo ne na, sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗannan da a tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne sahabbai ne. Sai Allah ya bashi sahabbai, Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali da sauran sahabbai. Na ambaci manya-manya daga cikinsu ya gorori da sauran sahabbai su dubbai. Wallazina ma'ahu su ne sahabbai. Sahabi annabi wane ne ake ce masa sahabi? Wanda ya ga annabi ya yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shine sahabi. Ya ga annabi lokacin annabi, ga shi ga annabi kuma ya yi imani da shi, to ya zan sahabi, ya zan sahabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ta'arifin sahabi. Amma wanda ya ga annabi, ya rayu da annabi, bai yi imani da annabi ba, sai bayan annabi ya rasu ya ƙaura sannan ya yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce mai tabi'i. Wancan ganin da bai sa cikin sahabbai ba, ya zan tabi'i.
Allahu akbar.
Ya zan tabi'i. Kuma an yi su, annabi ya rayu da mutanen da ga sunan kewaye da shi, kafirai ne ba su yi imani da shi ba, sai bayan wucewa ta suka yi imani. Ka san abin rabo na daga Allah.
Rabo na daga Allah.
Allah bai musu rabo ba. Shi imani da musulunci rabo ne daga Allah. Kullum ka roƙi Allah ya ma rabo ya saka cikin al'ummar musulmi. Wallahi za ka ga wani ya yi ka ƙarfi na jiki, ya yi ka kyakkyawan halitta, ya yi ka kyau. Za ka ga abin ga na duniya, kuɗi ya tara, dala ya tara, kuɗi ga sunan duk inda ya dawa, manya-manyan motoci, kai har da jiragen sama da rokoki. Amma in ka ce mai Allah sai ya ce la, bai gane Allah ba. Ballantana ya gane annabi Muhammad alaihi bai san Allah ba, Allah bai mai rabo ba.
sallallahu
Shi ya taho duniya taho jaki da aladai da hinzir, karin buki ko salaf ko haka ya taho duniya, bai gane Allah ba. Allah ya yi mai duk ni'imar da aka yi, amma bai gane Allah ba, bai yi imani da Allah ba. Ba haka ya Allah ya sanya ma imani, to duk rabon da aka yi duniya ya sanya ka mumini, Allah ya gama ma rabo duka. Komi na ƙari na. To akwai waɗanda sun rayu da annabi Muhammad amma ba su yi imani da shi ba. Ba wuri ne na tarihi ba da sai mu ta karanto muku su.
To sai Allah ya ce walladina ma'ahu, waɗannan da attare da Annabi Muhammad sallallahu sahabban Annabi kenan.
sallallahu Ashidda'u 'alal
Sai Allah ya ba mu siffo masu. Allah ya ce siffar su ta ɗaya, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne da ƙiyayya da gaba ga kafiran da kafirai abokan gaba. Masu tsanani ne ga abokan gaba, ba su tausaya makahiri, maƙiyi Allah, abokin gaba, abokin yaƙi, ba su tausaya mai. Siffar su na ɗai kenan.
Na'am, ruhama'u bainahum.
Siffa ta biyu, ruhama'u Bainahum, masu tausaya ma juna ne, masu tausaya ma juna ne, masu taimakon juna ne, masu ƙaunar juna ne.
bainahum.
Farkon musulunci an ce sai haga sahabi yana aure da mata, wani muhajir ya taho bai da mata, sai ya sake ta ta yi idda cewa na aura. Ta'o ka san iyakar imani an Allah ko Allah akwai imani ko akwai imani. Ka saki mata don ta yi idda, wanga da bai da ya aura. Akwai imani. Ka raba abincin ka biyu ka ba wannan, ka raba gonanka biyu, kai ka ɗo rabi gonanka na dabino na lambu, ka raba biyu, ka ce to ku ku ɗo waɗanga, ni in ɗo waɗanga, tunda baƙi kuke, kun yi hijira, kun bar gonakinku, kun bar gidajenku, wanga gona nau da nigga da garau na dabino a kasa shi kaza, kai wani ɗo guda, ni in ɗo kaza, kai ka ɗo kaza. Kai jama'a, Allah ya gaskiya, ruhu ma'u Bainahum, masu tausaya ma juna ne.
bainahum.
Haka sabba annabi suke, suna ƙaunar juna da tausaya ma juna. Wannan shine siffar su ta biyu wadda Allah ya bamu. Siffa ta gaba.
Tarahum ruk'an sujjada.
Allah ce tarahum, za ka gane su, ruk'an, suna ruku'i, sujjadan, suna sujada, suna ruku'i da sujada, sallah kenan. Siffa ta uku ta sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ga
Haka yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana.
Ka gane ko? Ta uku waga, suna masu sujada ga Allah, ruku'i da sujada. Ma'ana to lokacin sallah bai wuce su, da zahar ta yi za a ga sunan bungudo sun malalo zuwa masallaci su yi sallah. Haka da la'asar ta yi, haka da magriba ta yi, haka da isha'i ta yi, su bahin haka za su taso su cika masallaci. Haka za shi a siffarsu ta nawa? Ta uku. Siffarsu ta huɗu, Allah ya ce yabtaguna fadalan min Allah Wa ridwana.
wa ridwana.
Yabtaguna, suna neman, fadalan min Allah, falala daga Allah, suna neman arzikin Allah, ba ci makwanci na ba. Sahabban Annabi Muhammad kowa da abiyi suna neman falala Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
Mai gonan lambu zai je gonan shi na lemu, makeri zai yi kira, masaki zai yi saƙa, mai wata sana'a zai yi. Ba haka suke kawai sun zanna kara zube ba. Mujahidai za su yi wurin jihadi domin neman falala Allah. Yabtaguna fadalan min Allah, suna neman falala daga Allah Wa ridwan, sannan kuma suna neman hanyoyi na yarda Allah, su yi sadaka, su samo, su yi sadaka, su taimaka ma wannan, duk dai abin da suke nema, wa ridwan, suna neman yarda Allah, suna neman arziki da falala Allah bayan ƙasa.
wa ridwan.
Don haka sahabbai ba ragaye ba ne, sahabbai ba cimakwanci ba ne. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, kada mutum ya zauna ya zan bai neman falala Allah. Ka kwanta tun da sahi, ba ka hita, ba ka zuwa gona, ba ka zuwa wata masaka, ba ka zuwa wata kasuwa, ba ka da wani abu, ba ka zuwa wurin karantarwa, ba ka zuwa ofis, kai ka zauna kawai ci ku bamu, sai ka sauko garka alhaji a hidda abinci ka ci, ka yi waccan garka, ba ka nan wurin kwaraka, ka san kwaraka alaran ba, ba ka can wurin kwaraka, Hausar dorita yaro zai bai san kwaraka ba. Ba ka wannan garka, ba ka wannan garka. Kamar yanzu a yadda an ka ɓanna matasanmu, ko da ke alhamdulillah abubuwa sun fara canzawa, sai haga yara ba su garkar wanga ɗan siyasa, ba su garkar wanga alhaji, Su ne area boy, ba su nan, ba su da wata sana'a illa ga sunan su hauna ru su yi nan ru, babu wani abin yi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci. Musulunci ka a nemi falala Allah. Ka je ka karanci ƙur'ani ko ka karantar da ƙur'ani ko ka je ka karantar ko ka dai wani aiki wanda za ka nemi falala Allah. To haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ridwan kuma suna neman yarda Allah madaukakin sarki.
Simahum fi wujuhihim.
Allah madaukakin sarki ce wato alamun su yadda za wato alamar su za a gane ta a cikin huskokinsu.
Min athari sujud.
Ai shine alamatihin, shine simahun alamatihin fi wujuhin, a cikin huskokinsu za a ga haske. Ai wa huwa nuru wa bayan, za a ga wani haske wanda za a gane su da shi, huskokinsu za a ga haske da alamu na sujada. Ko kuma a'a, wannan hasken shine hasken da za a gane su da shi ranar tashin alkiyama. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama za su tashi ya an yi bushi. To da an yi bushi ɗin nan cikin al'ummomin duniya za a gane al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ha ganiya to haka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su tashi ranar alkiyama saboda hasken sallah da arwalla da horaren huska da hasken huska da hasken hannuwa da hasken ƙafa. Da an yi alkiyama da ganin musulmi, al'umma Annabi za a gane wanga musulmi na, don zai tashi da warin huska da warin hannaye da hararen ƙawahu saboda waton arwalla wadda ya kai ta sallah min asar sujud. Don haka za su tashi da fararen huska. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine hasken da Allah ya musu nan duniya da lahira. Sannan ko nan duniya da ka dibi huskan musulmi mai imani za ga tana annuri, tana da haske. To amma in ka dibi huskar kahiri wanda bai san Allah ba, bai sallah, bai salati, babu ruwa ne da Allah, sai ga huska ta baki kirin murtuke. Ko nan duniya auna ku in ka zo ka dibi huska, eh ana taro, dibi a ce wanga musulmi na, wanga wanda ba musulmi ba, za a ga huskan musulmi ta yi haske saboda sujada da ya kawa Allah. Wancan ko baiwa Allah sujada, shi ko musulmi yana wa Allah sujada. Allah ya ce min asar sujud ko daga alamar sujada, ma'ana akwai wata alama ga goshinsu ta sujada. Amma nan ba ana niyya abin da yan bid'a sun haƙago ba na kai ta goga, kai ta goga goshinka ƙasa, kai ta gogawa, kai ta goga haye baki a ga alamar sujada, ba shi ba. In ma dai saboda sujada Allah hiddan ma alamar ta, to wannan wata baiwa ta ta Allah, ba tare da kai ta goga abin ganka ba. Allah ya ce to wannan misali zalika mathaluhum fit tawrat, wannan shine an misalin su a cikin at-taura.
Zalika
A cikin at-taura wadda Allah ya saukan ma wato annabi wato Musa alaihi salam, shine misalin su wagga ayar da muka karanto. Haka an ka faɗi misalin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin an misalin cikin Injila.
Wa mathaluhum fil injil.
Wa masaluhum, sannan misalin su a cikin Injil, shi nan ma an ba da wani misalin su.
Kazar'in.
Misalin da an ka ba su na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila, Linzila ko Injila. Allah ce kamar shuka ce.
Akhraja shata'ahu.
Wadda tsirinta ya hito, ka shika shika tsirinta ya hito.
Fa'azarahu.
Sai Allah ya ƙarfafa wannan shikkat kuma ya taimaka ma wannan shikkat. Fasta galaza, sai ta yi kauri, ai galaza, ai ta yi kauri, ta cika da kauri.
Fastawa ala suqi.
Sai ta daidaita bisa ga asalin sayyunta, ta miƙe. Kamar misali kaga idan kai shuka za ta hidda ɗan tsiri haka ko? To tsirin nan sai Allah ya ƙarfafa shi, ya hito ya zanya bayya, sai gashi ya zan wani irin icce ko wata irin zangarniya, ya yi sayu ƙasa ya tsayu. Kaga ya faro daga mi min alƙilla, daga kaɗan ya hito da kuma rauni. Kaga tsirin nan da ya tsiro, in ka diba ai ko take shiga ya kafa, kaga rauni gare. Wani ma na cewa don Allah wa daga ka bi mishi cikin shuka don ka take min abu.
In ma dabbobi ne bi cikinta, take ta suka su bice ta. To kaga ta faro daga mi? Daga rauni.
Daga rauni.
Daga baya sai ta zan da ƙarhi.
Na'am.
To haka misalin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake a cikin Injila, cewa za su faro daga du'uf, daga rauni.
Na'am. Na'am.
Za su taso kamar ba kowa ba, waɗanda ba komi ba, amma sannu sannu Allah ya ta mai da su kowa, har su tsaya, har su buwaya. Haka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi da sahabbansa za su taso. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, domin me?
Yu'jibu zurra'a.
Yu'jibu zura.
Na'am.
Waccan shuka wadda ta taso bisa ga rauni har ta girma, lokacin da ta girma manoma za su yi shawa su ga ta tsaya ga ƙawahunta, su yi ta alfahari da wannan.
Na'am.
To haka ne Allah ya tayar da al'umman musulmi da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi bisa ga rauni da kuma ƙilla 'yan kaɗan. Haka Allah ya sa kafirai na ganin kamar za su bice su, kamar za su darkake su, kamar za su halaka su, amma kullum suna haka, suna buwaye su, suna buwaye su. Allah ya yi wannan ne domin kafirai su yi baƙin ciki, su yi damuwa da irin falala da haka da Allah ya ba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi da al'umman musulmi.
Liyaghiza bihimul kuffar.
Don haka haka al'amari mai kyau yake fara, kullum yana tasowa ƙarami, sai haga sannu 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 abin ne ya kai inda ya kai. To duk abu mai kyau ga haga an fara shi ƙarami, ko ga aka ga an fara shi a dai kyautata niyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
In an kyautata niyya akwai ikhlasi, to sai ya kai inda ya kai. Yanzu ga mu dibi masallacin ga da muke ciki, masallacin Sheikh Abubakar Gumi.
Na'am.
Masallacin ga sadda an ka fara shi, mi an ka buga? Kwano an ka buga, baca ta kwano, baca aka ce ma abin ko? Eh, kwano an ka buga, babu ko laka balle a kai ga siminti, kwano na an ka buga an ka fara sallah. An ka taho ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. To yanzu dibi yadda masallaci kamar kana cikin Madinatul Munawwara. Haka al'amari yake. To ko mina na su shi addinin musulunci addini ne wanda ke buƙatar niyya da kyautata da niyya da ikhlasi da yi don Allah. Duk abin da ake yi don Allah, to sai Allah ya shiga a cikinsa. Don haka wannan saƙon yana nuna mana cewa waton sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sun fara daga ƙilla, daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya kai su wa ajaran azima, da shiga da kuma wani sakamako mai girma, shine aljannatu, aljanna.
Allahu akbar.
Sahabban wa? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu alƙawalin gafara, Allah ya musu alƙawalin aljanna. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan annabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu kamar sahabi. Sahabbai da Allah ya zaɓo annabi, sai ya zaɓan mai sahabbai masu gaskiya, masu imani, masu amana, masu gasganta magana Allah. Don haka shi ko Allah ya yarda da su, kuma Allah ya musu tanadin gafara da sakamako mai girma. Amma an ka samu a zamanin gana mu wani babu wanda yake jin takaici kamar sahabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi raji'un.
Wani bai son sahabi, bai son ka ambatan mai Abubakar Siddiq, bai son ka ambatan mai Umar, bai son ka ambatan mai Usman. Suna nan cikin yan Shi'a, ba su son sahabbai. Waɗanda sahabbai maƙiyansu ne. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman. Allah rama lokaci na yi.
Lai lokaci ya.
Allahu akbar. An ka samu wani shi kuma yanzu sun taho, su ko ba su yadda da ma magana annabi ba, ba su yadda da hadisi ba, sunna ba su yadda da ita ba, su ba 'yan sunna ba ne. Suna cewa su ka walla ba 'yan sunna ba ne. Sai ka ji sun ɓaci Buhari, sun ɓaci Muslim, sun ɓaci Tirmizi, sun ɓaci Nisa'i, sun ɓaci Abi Dawuda,
Ibn Majah.
Ibn Majah, Duk sun zage su, sun ce wai tarkace na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya la'anci irin waɗannan mutane.
Amin.
To wanda ya ce littafin Buhari ga adibai ga ayi aiki da shi, kana kawo mai risala, balle Iziya, balle Qawaidi da Ushimawi, balle Mukhtasar Khalil.
Na.
To lahi ku yi hattara. Yau abin da an bisa ga kowane mutum ya riƙe Allah, ya riƙe manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe Qur'ani, ka riƙe sunna, ka bi sunna, ka bi ahlus sunna. Wala ga ka yarda da rikicin zamani. Qur'ani, ahlus sunna, Qur'ani, littafan sunna, Buhari da Muslim da littafan ga da muka gada na fiqhu,
Ƙwarai.
ka riƙe su, ga ka yarda da wani wanda zai dawa ya raba ka da imani, wanda ya ce ka ban magana annabi, ka ban maganar malaman sunna, miyaniya da kai ya halaka ka. Wai ka tsaya ga littafin Qur'ani ɗai, kowane littafi ga kadiba. To wa zai fassara ma Qur'ani? Wai kuma shi zai fassara ma. To ashe ka bi magana ta yi. Su waɗanga hadisai da Qur'ani da waɗanga littafai duk fassarar Qur'ani ce. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shirye da mu.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan shari'a.
Amin.
Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon biyarta.
Amin.
Allah ka nuna muna ƙarya ka ba mu ikon guje mata.
Amin.
Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu.
Amin.
Allah ka gafarta mana laifukan mu.
Amin.
Allah idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu ƙare muna musulmi.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.